Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 25 tare da ni admin nan daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin jima'i, Muhammad bin Sirin ya ce mafarkin jima'i yana da alheri da amfani da kuma nuna cewa al'amurra za su zo da sauƙi, za a samu farin ciki sosai. Amma fa idan ya zamana cewa mace ce da namiji suka yi auren a cikin mafarkin. Amma idan ya zamana cewa mace ce ta zakke ma wata macen daban, to wannan yana nuna cewa akwai wani sharri da zai same su ko kuma ya samu ita wacce ta yi mafarkin, kuma zai same ta ne saboda wani aiki da take aikatawa na zunubi, wanda mafarkin yana nuna mata cewa ya kamata ta tuba ta daina aikata wannan aiki. Muhammad bin Sirin ya ce idan mace ta yi mafarki wata mace ta zakke mata, to wannan mafarkin ba wani mafarki ba ne da za a yabe shi, domin mafarkin yana nuna cewa ita wacce ta yi mafarkin tana da wani saɓani mai yawa ko tana da wasu matsaloli tsakaninta da wannan wacce ta yi mafarkin ko tsakaninta da wata mace ta daban. Sannan kuma mafarkin yana da wata ma'anar daban. Ma'anar da yake da ita bayan waɗanda na kawo a baya shine yana nuna cewa ita wacce ta yi mafarkin tana aikata wani aiki wanda yake na alfasha. Amma idan ya zamana cewa wata mace ta yi mafarki cewa wata mace ta auri wata mace ko wata mace ta zakke ma wata mace, to alama ce da take nuna cewa wani abu mummuna zai samu wa'innan wa'inda aka gani a cikin mafarkin. Amma idan ya zamana cewa ita wacce ta yi mafarkin ta yi mafarkin cewa da ita ce ake yi ko kuma ita ce take yi, to alama ce da take nuna cewa akwai wani sharri da yake bibiyan su, wanda wannan mafarkin kamar wani saƙo ne da yake ba ta dama na cewa ta tuba ta dawo zuwa ga Allah ta daina aikata wannan aiki na laifi da take aikatawa. Ku hau kan YouTube, sannan ku shiga akwatin da ake bincike, sai ku rubuta Gidan Tara, za ku ga tashar mu, sai ku shiga ku samu ɗaya daga cikin darussan da muka yi na fassarar mafarki, sai ku rubuta mana tambayin mafarkin da kuke neman fassarar su, mu kuma za mu binciko ansar mu taho muku da ita kamar yadda malaman fassarar mafarki suka faɗa. Mun gode, mu kasance a darasi na 26.